Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wani lokaci, barkanmu da sake saduwa kamar kowane lokaci da muka saba kawo maku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci. Kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da wata tsaraba. Wato maganin sanyin mara. Mace ko namiji, duk mai fama da wato sanyin mara a yi amfani da wannan laƙani. Insha Allahu, mace ko namiji ko mai ciki za ta sha. Wannan haɗi ko mai ciki za ta yi amfani da shi ba matsala. Wato za mu muku bayani filla-filla na abubuwan da za a haɗa, amma kafin nan idan zuwan ku ne na farko wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, wanda Hausawa suka ce bai sani ba har ya sare. To muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun ɗora a YouTube, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ko wani jinkiri ba. Haka ku yi share ɗin wannan bidiyo domin wasu su amfana kamar yadda kuka samu. Saboda muna ba ku magunguna ne da muka jarraba muka tabbatar da ingancinsu suna yi, shine muke bayarwa fi sabilillahi. Yawwa, kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad wanda ake laƙabi da Gyara Kayanka. To abubuwan da za a nema a haɗa wannan magani na sanyin mara su ne kamar haka. Wato da farko za a samu wato kankana. Kankana, an san akwai yanka da ake yi wajen masu kankana kamar na naira ɗari ɗari ɗin nan. Sai a samu kamar yanka biyu ta 200 kenan. Yawwa. In aka samu kankana sai kuma abin da ake cewa wato zanjabil. Zanjabil shine wato citta ɗanya. Zanjabil larabci ne, ɗanyar citta kenan. Yawwa, sai abin da ake cewa tafarnuwa. In aka samu ɗanyar cittan nan daidai misali, yawwa, sai a samu tafarnuwa kamar ƙwallo uku, dunƙulen nan guda uku. Ita ma cittar a same ta kamar ƙwaya uku, ɗanya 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 amma. Yawwa, sai kuma tsamiya, ita ma a samu wannan sala-salan nata na manya dogi kamar guda uku su ma. Yawwa, sai abin da ake cewa turmeric, wato kurkun. Shi ne ake cewa kurkun a taƙaice. Shi ma za a samu wato guda huɗu shi kuma. Za a gan shi kamar karas haka, kamar manja haka an karya shi. Ja ne. Yawwa, to aka samo shi, shi ma kamar guda wato huɗu. Sai ruwa fiye wata wato leda huɗu. Guda huɗu kenan. To shine za a haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya. Sai a tafasa shi, a tafasa shi har sai ya ƙone ya dawo kamar saura fiye wata ƙwaya biyu. Kamar kimanin fiye wata biyu ya ƙone kenan, saura biyu kenan ko? To sai a sauke shi, sai a rufe shi da siracin nan kafin ya huce. Kun wani kwanon silba za a samu, ina akwai gilas ko flax hakan nan, sai a saka shi a ciki tare da waɗannan abubuwan duka. A juye shi a ciki, a kulle yana siracin nan lokacin da aka sauke shi, a samu gurin da za a zuba shi a rufe shi. Kar a bari siracin ya bi iska. Ana so ya huce a ciki a haka ɗin shi yadda yake. In ma ya kwana da zafin shi ba damuwa, haka ake so. Za a samu flax a saka. In ko kwanon silba aka samu aka zuba shi, yawwa, to ya zama dai ya huce a cikin kwanon silban nan kafin safe, ya kwana a ciki a kulle, kar ya sha iska. Idan gari ya waye, kar ka sha ko ruwa, kar ka ci komai. Mutum mai wannan larura, ko mace ko namiji, kada a ci komai sai an shanye wannan ruwa duka. Duka ake son mutum ya shanye shi. Yawwa, idan mutum ya wato ya shanye wannan ruwa duka, in kuma mutum ya so, in zai iya shanyewa, ya shanye duka, sai ya ƙara zuba ruwa kamar fiye wata, kamar leda biyu, ya ƙara dafa shi. In kuma mutum ya so zai iya wato ya sha rabi. Ya sha rabi. Dama mun yi bayani kamar Kimanin kofi 4 za ka sa ruwan. Kofi 2 ya ƙone, kofi 2 kuma ya kwana tare da maganin a rufe. To in gari ya waye, fiye wata 2 kenan kai ya ƙone, fiye wata 2 kuma ya kwana. To in gari ya waye za ka iya shan kimanin, za ka iya raba shi biyu daidai kenan, ka sha kamar kimanin fiye wata 1 kenan ko? Eh, ka sha rabin wannan magani da ya kwana a jike lokacin da ka sa shi da ɗuminsa yana sirati. To in gari ya waye ya huce lokacin, ka sha rabin maganin sai ka aje rabi, shi ma ka bar shi a ciki, kada ka tsame wayannan abubuwa, a bar su ci gaba da jiƙa. Eh, a rufe shi a bar shi sai dare. Eh, amma da safen akwai ƙa'ida, idan mutum ya sha rabin wannan magani to ba zai ci wani abu ba sai bayan kamar awa ɗaya. Awa ɗaya daidai da shan wannan magani, sannan mutum zai ɗora abinci a cikinsa. Kowane irin abinci ne zai karya da shi sai ya karya. Eh, kar ka ci abinci lokacin da ka sha, ka bari sai bayan awa ɗaya. Wannan kenan. Haka da daddare bari za ka yi sai bayan ka gama ciye-ciyen komai za a kwanta barci, an ci, an sha ruwa, an ci abinci. Eh, lokacin ka tabbatar ba abin da za ka ƙara ci, ba wani abu da zai ƙara shiga cikinka, sai ka zo ka ɗau wannan rabin wannan magani da ka sha da safe, sai ka ɗora shi. Eh, ka kwankwaɗe shi, ka shanye shi gabaki ɗaya, shikenan sai ka kwanta barci. Dan Allah a daure a yi amfani da wannan haɗi, a samu kwana 5 zuwa sati ɗaya, da izinin Allah an rabu da sanyin mara gabaki ɗaya, za a fitsarar da shi. Eh, za a rabu da wannan matsala gabaki ɗaya, za a warke insha Allahu. Mun ba ku fi sabilillahi alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wani abu da ba a ji mun yi bayaninsa ba, za a iya tuntuɓar mu ta lambar waya wato 080 60 49 58 95. Naku Musa Muhammad gyara kayanka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.